Za mu iya cewa Momi ta same ta da sauƙi ne yasa har ta kawo wannan matakin da take a yanzu?
Gaskiya dai ni dai ko da ana shan wahala, ni ban isa in ba da wannan hujjar ba.
To menene
bai same ni ba? Saboda gaskiya ni ban sha wahala wajen shiga masana'antar Kannywood ba. Saboda lokacin da nake sha'awa tun ina gida, akwai wani producer, Usman Ma'azu, yana zuwa gidanmu, mun saba da shi sosai. Sai nake faɗa masa ina sha'awan harkan fim kaza kaza. Sai yake cewa, to yanzu ya nake so ai? Na ce je samu mama na. Ya je samu su kuma suka yi magana da ke gaskiya sun shaƙu sosai da jimawa. Sai suka ce to da su yadda yi fim, amma sai dai ya zama ina hannun shi. Sai ya ce eh, ba damuwa, shi ya yadda ina hannun shi, insha Allah duk abin da nake yi zai controlling ina.
To yanzu kin fita hannun shi kin shiga hannun wasu ko kuwa? Saboda kin san maganar gaskiya ne, saboda yawanci zaki ga idan ka taho da mutum, kamar yadda wasu suke cewa, in ka taho da shi zaka ga dan wasu lokuta dai sai ka ga ya dan bauɗe ɗaya, dan kauce, ya ɗan koma wani gidan dai. So har yanzu kina hannun shi ko kuwa?
Ba haka bane. Shi duk wanda aka ce wannan shi ya fara kawo ka masana'antar Kano, ya zama jagaban ka kenan. Maganan wani bauɗewa ko wani waye babu shi.